Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mumini mai ƙarfi shine mafi soyuwa a wurin Allah fiye da mumini wanda yake mai rauni. Duk da cewa wasu daga cikin malamai irin su Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, Allah ji kansa da rahama, ya karkatar da ma'anan wannan ƙarfi cewa ƙarfi na imani. Tabbas wannan haka ne. Tare da haka, a zahirin abin da yake a rayuwa na yau da gobe da likitanci da malaman kiwon lafiya suka nuna, mutumin da ke motsa jiki yake cin lafiyayyen abinci, tabbas yana samun ƙarfi da nagarta a cikin lafiyarsa. A daidai irin haka kuwa, babu wanda ya fi dacewa ya samu irin wannan ƙarfi kamar mutumin da yake musamman ɗalibin ilimi ko mai da'awa ko malami, irin wanda al'umma ɗimbi suke amfana da rayuwarsa a ko'ina daga faɗin duniya. Da wannan daman nake so in kira ga 'yan uwana ɗaliban ilimi su sanya al'amarin motsa jiki a cikin ajandar rayuwarsu, musamman yadda za ka samu idan mutum baya motsa jiki, sanda girma ya fara zuwan masa sai ka ga lalulori na rashin lafiya suna danne shi, a lokacin da kuma ya gama tara ilimin da ake buƙatan al'umma su amfana da shi. Kamar haka nan cin abubuwa masu gina jiki, kamar yadda malaman kiwon lafiya suke nuna mana, 'ya'yan marmari da makamantansu abu ne da ke taimaka ma lafiya. Shi ko mutumin da yake ɗaukan wahayi ya isar da shi zuwa ga al'umma, wannan mutumi ba wanda ya kai shi dacewa a ce yana da nagartaccen lafiya. Wannan ba tare da matsa ma kai ba, ba tare da kallafa ma rai abin da Allah bai ba mutum damarsa ba. Amma dai Allah ya baka dama, lallai dan uwana ka rinka motsa jiki, yana da daɗi, zaka ji jikinka babu nauyi, zaka ji ka kullum babu kasala a tare da kai. Sannan abin da ya fi komai muhimmanci shine samun nagartaccen rayuwa domin al'umma ɗimbi da suke jira su amfana da rayuwarka. Allah ka raya malamanmu akan sunna, ka ba su tsawon rai da lafiya, ka ba mu ikon koyi da abin da suka rayu a kansa na imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.